Tarihin Hausa da Hausawa. A yau za mu duba tarihin ɗaya daga cikin shahararrun masarautun ƙasar Hausa, wato ƙasar Katsina. Garin da ya shahara da tarihi, ilimi da siyasa tun a zamanin da. Katsina babbar masarauta ce kuma mai daɗaɗɗen tarihi, tana ɗaya daga cikin asalin garuruwan Hausa bakwai. Garin Katsina ya samo asali ne daga wani guri da ake kira Durbi ta Kusheyi, wanda shi ne ake tunanin tsohon gari da mazauna Katsina suka fara zama kafin su kafa garin Katsina na yanzu. Durbi ta Kusheyi tana da nisan kilomita 32 daga Katsinan yau. Wannan gari na Durbi ta Kusheyi shi ne tushen masarautar Katsina, kuma a nan ne sarkin farko Kumayau ya kafa fadar mulkinsa tare da jama'arsa. A garin Durbi ta Kusheyi akwai wata kuka mai suna Katsi da mutane suka ce ita ce ta haifar da sunan Katsina. Hakanan akwai wani dutsen gargajiya da tsofaffin mazauna yankin suka riƙa bautawa a wannan lokaci. Asalin kafuwar Katsina. Kamar yadda masana suka bayyana, kamar irin su Tukur Bello Ingawa da Professor Lugga, sun ce kafuwar Katsina ta samo asali ne daga garin Durbi ta Kusheyi. Sarkin farko Kumayau jikan Bayajidda ya fara mulki a nan, sannan daga baya aka samu sarakuna kamar Rumɓa-Rumɓa, Batare-tare, Yankatsari, Jibɗa Yaƙi, har zuwa Muhammadu Korau wanda ya kafa masarautar Katsina mai cikakken iko ta yau. Akwai ruwayoyi da dama game da asalin sunan Katsina. Wasu suna cewa sunan ya samo asali ne daga matar wani sarki mai suna Katsi, yayin da wasu ke danganta shi da sunan wani bawan Korau, sarkin Katsina, ko kuma da wata kuka mai suna Katsi da take a tsohon birnin Durbi ta Kusheyi wanda ya kasance tushen kafa Katsina. Sarautar Katsina da ci gaban birnin Katsina. Sarkin Katsina Muhammadu Korau, wanda ya mulki daga shekara ta 1348 zuwa shekara ta 1399, wato 1348 zuwa 1398 a turance, shi ne ya kafa masarautar Katsina wadda muke gani a yanzu a matsayin babbar cibiya. Ya gina fadar cikin gida, sannan ya kafa mulkin gado na Dallazawa. Sarkin Katsina Ali Murabit ya fara gina ƙofar Soro, ƙofar Bai da ganuwa. Sarkin Katsina Ibrahim Maje kuma ya kammala ginin ganuwar Katsina kuma ya ƙarfafa musulunci a faɗin ƙasar Katsina. Sarkin Katsina Ali Kare Giwa ya faɗaɗa ƙasar Katsina zuwa Kuyambana har zuwa iyaka da Zamfara da Birnin Gwari. A lokacin ne malami mai suna Muhammad bin Ahmad Al-Tashat, wato Ɗan Takun, ya shahara a matsayin alƙali a Katsina. A mulkin uban yara da sarkin Katsina Janhazo, Katsina ta shiga yaƙe-yaƙe da Gobir da ƙasar Kano. Malamai kamar Ɗan Masani da Alkatsinawi sun shahara a wannan lokaci na sarkin Katsina Janhazo. Rikice-rikicen sarauta da fitowar Fulani. A lokacin Gunawa, sarkin Katsina Gunawa Agwaragi da sarkin Katsina Goza, aka samu rikici tsakanin 'yan cikin gida da 'yan cikin birni. Wanda ke cikin gida sun fi zama 'yan fada da mayaƙa, yayin da 'yan cikin birni ya ƙunshi 'yan kasuwa da malamai. Wannan rashin daidaito ya haifar da gaba da tsangwama tsakanin ɓangarorin biyu, kuma wannan lamari ya shafi ci gaban Katsina a wannan lokaci, wanda ya kawo tasgaro domin manyan rukunai biyu na zamantakewar al'umma suna saɓani. Daga bisani a mulkin Bawa, sarkin Katsina Bawa Ɗangiwa, wanda ya mulki daga shekara ta 1802 zuwa shekara ta 1804, jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya riski Katsina. Malamai kamar su Umaru Dallaje, Muhammadu na Alhaji da Umaru Dunyawa sun jagoranci jihadi a Katsina. Bayan gwabzawa da mayaƙan sarkin Katsina Bawa Ɗangiwa, an ci birnin da yaƙi, wato dai birnin Katsina ya faɗi kuma malaman Fulani masu jihadi sun karɓe iko da shi. Magaji Halidu, wanda yake shi sarki ne a wannan lokaci na Katsina bayan Bawa Ɗangiwa, shi ma ya tsere.
Umarun Dallaji ya zama sarkin Katsina na farko ƙarƙashin daular Usmaniya daga Dallazawa. Katsina a matsayin cibiyar ilimi da siyasa ta ƙasar Hausa. Tun zamanin da Katsina ta kasance cibiyar ilimi, inda aka gina wata hasumiya ta Gobarau wadda ta kasance tsohuwar makaranta da ta yaye manyan malamai da shugabanni a faɗin ƙasar Hausa. Lokacin mulkin mallakan Turawa, Turawa sun sauya tsarin mulki, amma Katsina ta ci gaba da taka rawar siyasa da kuma zama cibiyar ilimi. Katsina ta ci gaba da fitar da malamai, shugabanni da masana, kuma wanda suka taka rawar gani a faɗin ƙasa baki ɗaya, wato Najeriya ta yanzu. A yau Katsina tana da jami'o'i da makarantu, kuma tana daga cikin garuruwan da ke riƙe da mutunci a tsakanin sauran masarautun ƙasar Hausa. To masu sauraro, daga wannan bayani mun fahimci cewa Katsina tana da tarihi mai zurfi da tasiri wajen kafawa da raya harshen Hausa, addini, ilimi da siyasa a faɗin ƙasar ta Hausa da ma Najeriya baki ɗaya. Tun daga Durbi ta Kusheyi har zuwa masarautar cikin gida ta Katsina, tarihi ya bayyana cewa Katsina ta taka muhimmiyar rawa. Mun gode da kasancewarku da mu a wannan shiri namu na tarihin Hausa da Hausawa, wanda a yau muka duba tarihin Katsina da kuma yanayin matsayinta a tarihin ƙasar Hausa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu da wani sabon shirin akan tarihin Hausa da Hausawa. Sai an ku.